Ɗan samu munakashat da canje-canjen yawu game da wannan matsala a nan majalisi tsakanin wasu masu karantarwa. Sannan munakashan wasu suna ganin cewa a ra'ayinsu bai kamata a yi ta ba. Wasu kuma suna ganin ba matsala a yi ta, domin matsala ce ta ilimi, ana son ne a wayar da kan mutane game da addininsu. Saboda haka ni ina ganin waɗanda suke da ra'ayi na biyun nan shine ra'ayi mafi kyawu, saboda shi addini in baka fahimce shi ba sai ka riƙa tafiya cikin duhu. To kuma duk wanda ya tafi addininsa cikin duhu ba bisa haske ba, to ƙarshenta ba zai samu abin da ake buƙata na shiriya ba. Saboda haka ba laifi, kai dai kawai abin da ake buƙata shine duk lokacin da za ka yi munakasha ko za ka tattauna ko za ka mai da raddi ko za ka mai da martani, abin da ya kamata ka yi a matsayinka na mai karantarwa shine ainihin abin da ake magana a kai shi za ka yi ƙoƙari ka mai da martani a kai. Ma'ana, idan ana ɗauki wani maudu'i ko wata matsala ana tattauna a kai, to yana daga cikin rashin ladabi na tattaunawa ka bar abin da ake magana a kai ka je kana ƙoƙarin kai hari ga ainihin shakhsiya shi wanda yake magana ko wanda kuke magana kuke a wannan munakasha da shi ɗin, ko kuma a ce wanda kake son ka maida masa raddi. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a da marasa gaskiya ko kuma waɗanda ba su da hujja, domin duk mai hujja aka ce wanda yake da abun faɗa baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Idan mutum ya ce kaza kaza ne kuma ga hujjarsa, dalili shine kaza, ga ayar da ya kawo, ga hadisin da ya kawo, ga bayanin magabata da ya kawo, to abin da za ka yi ba ka zo ka ce mishi shi bai san abin da yake faɗa ba, bai kaza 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 ba, bai yi karatu ba, wannan ba shi ne mujadala ba, ba shi ne abin da ya kamata ka yi ba. Abin da ya kamata ka yi shi ne kai ma sai ka kawo wata aya ko wani hadisi bisa fahimtar magabata wanda zai warware abin da ya faɗa. Shikenan, magana ta ƙare. Domin duk wanda kake ya faɗi magana, ka zo ka kawo masa a ilmance, ka warware maganar da ya faɗa, ka kawo masa ayan Qur'ani, ka kawo masa ayan hadisi manzo Allah, ka masa bayanin da magabata suka yi akan wannan, ka gama da shi. Amma duk abin da zaka faɗa game da shi, duk sifata shi da wasu nau'o'i na abubuwan da mujrimai da suka saba sifata waɗanda suke husuma da su, wannan ba zai sa ya zamanto abin da ya faɗa ɗin ba daidai ba ne. Muna fahimta jama'a? Saboda haka ina nasiha ga mutane, musamman waɗanda suke son a mai da raddi ko kuma suna son su kawo, suna da wata fahimta daban wadda ta saba da wadda suke so su husuma da shi. Ina musu nasiha kan cewa su ji tsoron Allah, san cewa wannan addini ba abun wasa ba ne, ba abu ne wanda yake za ka yi na son zuciya ba, abu ne na dalili, abu ne na kawo hujja. Idan ana magana kan wata matsala, to ba in dai ta addini ce, ta hujja, akan hujja ake tafiya. Mai hujja, mai ƙarfin hujja shine maganarsa take gaba. Wanda bai da hujja kuma maganarsa komai faɗa, komai zaki bakinsa, komin tsagirancinsa, ba abin da zai canza matsayin wannan abin addinin musulunci. Saboda haka nasiha ta gare su irin waɗannan mutane shine su yi tsoron Allah, su san cewa wannan addini addini ne na hujja. Qala Allahu, qala Rasul, bisa fahimtar magabata. Kudu shine addinin musulunci. Me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, biya ne fahimtar magabata game da waɗannan abubuwa. To in haka, akan haka addinin musulunci yake tafiya. Kuma komin iliminka, idan har ba kawo hujja a Qur'ani da hadisi ba, ilimin ya zama na shirme, ba ilimi ba ne. Al-ilmu shine qala Allahu, qala Rasul, shine ilimi. Mun fahimta? Saboda haka ina musu nasiha irin waɗannan mutane su yi tsoron Allah, San cewa duk abin da suka faɗa Allah zai tambaye su ran lahira. Kuma idan suka yi ƙoƙari suka rikitar da mutane, suka ruɗar da mutane akan wanda ke gaskiya don saboda wani son zuciya nasu, to sani cewa kan ba daidai ba, kai ƙoƙarin ka taimaka masa kan haka, to ba wai taimaka masa kai ba, a ka cutar da shi ne. Saboda me? Abin da ya kamata ai ci ai manzo Allah sai unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko shi ne yake ko shi aka zalunta ko shi yake zalunci. Manzo sahabbai suka taimaki manzo suka ce to mun fahimci cewa eh mutu ana zaluntar sa za mu taimake shi, amma yana zalunci ta za mu taimake shi? Manzo ya ce ku hana shi yin zalunci. Ma'ana idan har mutum yana da abin da ba daidai ba, ko da yana jin daɗin yin sa, kai a matsayinka na wanda kake son sa ba za ka ƙarfafa gwiwansa akan abin da yake yi ba don kawai ji daɗi. A'a, ka nuna masa abin da yake din ba daidai ba ne domin ya bar wannan abin da yake ba daidai ba, shine tsiransa, kuma kai ma shine tsirarka. To matsalar su ita ce shine saboda alaƙar su da waɗansu da irin waɗannan mutane da muke magana a kai, waɗanda suke kan wannan abin da fi sharri a yau duniya shine ƙungiya. Ba sharrin da ya kai shi a duniya yau a cikin musulunci, babu shi. Shi yasa tun farkon fari Allah ya yi umarni kan a haɗa kai, kada a rarrabu, saboda sharrin rarrabuwa. Manzo Allah ya sake akwai da Allah mai ku in ya same ku ga abin da za ku yi, ku ji da abin da nake, abin da manzo Allah ya faɗa kenan. Wai da kan girman sa in dai yana yin ba daidai ba, to yana nan akan ba daidai ba. Saboda haka waɗannan, to amma alhamdulillah waɗannan munakashat da waɗansu da yadda ce muku daman waɗansu mutane sun ɗan kasu gida biyu. Wasu suna ganin cewa wannan abubuwan da ake tattauna a kai tunda yakan kawo kaman abin nan tsama tsakanin mutane ko tsakanin masu karantarwa ko tsakanin masu sauraro, yakan iya kawo waɗansu abubuwa da gaskiya. Annaba gaba ɗaya faɗan ana kira miyagun sunaye saboda me? Saboda suna faɗan gaskiya. Saboda kar ka damu idan an faɗa ma, in ga an sifata ka da wata muguwar sifa, ko an maka ƙarya, ko an maka yarfe, kar ka damu. Duk magabata waɗanda suke faɗin gaskiya an yi musu yarfe, ba wanda ba musu yarfe ba, babu shi. Kuma mujirmai ne suke haka. Kuma me yasa suke yi? Don su rufe bakinka, kada ka yi magana, kada ka faɗi gaskiyar. Ita ce manufarsu. Saboda haka nake ganin wannan masu ra'ayi na biyu ne ina tare da su. Kuma alhamdulillah kaɗan da kaɗan.